أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Wannan shine darasinmu na biyu a cikin wannan littafin Askari. Za mu tashi akan faslun. Ya zo yi mana bayani, ya rarrabe mana. A wannan babi zai yi bayani akan bayan gida da sauransu. A shek yake faɗi: muridul barazi, mai nufin ya fita fi sahara'i, a daji, ya ɗalibu maudi'an mutma'inna, ya nemi waje, maudi'an, waje, mutma'innan, ya natsu, rakawan, wuri Jigawa, ba'idan anin nasi, ya nisanci mutane. Mutum ne yake so ya je bayan gida ko zai yana so ya bayan gida, to tunda ba a gida zai yi ba, zai tafi daji ne. Idan ya je daji, ya nemi waje kuma ya natsu, wurin da ya zamanto Jigawa, inda akwai ɗan ciyawa ciyawa haka, kuma ya nisanci mutane. Ba'idan anin nasi, ya nisanci mutane, domin kar ka zo kana bayan gida mutane suna kallon ka. Kuma idan za ka yi bayan gida, tun ka bari sai ka duka sannan sai ka kwaɓa wandonka. Kar ka kwaɓa wandonka tun kana tsaye mutane suna gani, sai a riga al'auranka. Sannan kuma ka nisanci mutane, kada ka yi bayan gidan nan a gaban mutane. Sai sa ya ce ba'idan anin nasi, ka nisanci mutane saboda kar ka riƙa nishi mutane suna ji, ko kuma kana bayan gida mutane suna ganin ka, ka tsaya a gefen hanya ana ganin ka, ko a fili a sarari. Sai yasa ka ji ya ce maudi'a rakawan, wuri Jigawa, yawwa, inda in kana bayan gidan mutane ba su riƙa ganin ka ba. Wannan yana daga ladabin bayan gida a daji. Yawwa, la yastaqbilu alqiblata, kuma idan ka je za ka yi bayan gidan, kar ka fuskanci alƙibla, kar ka kalli alƙibla. Kuma wala yastadbiruha, kar ka juya mata baya. Wato mu a ma'ana a nan wajen, kar ka kalli gabas, kar kuma ka kalli yamma, ka kalli kudu ne ko arewa. Wannan shine. Wala yakshifa auratuhu, sannan kuma kar ya yayar aurensa. Mutumin da ya je zai yi bayan gida, kar tun kana tsaye ka cire kayanka ko ka cire wandonka, hatta ya dunuwa min al har sai ka kusanta da ƙasa, gab da zaka kusa dukawa sai ka wanke kwance wandonka, saboda kar mutane su ga al'auranka. Wa yattaqi zilla, to yana daga ladabin bayan gida, idan ka je daji za ka yi kashi, ka kiyaye zilla, inuwa. Kar ka je inuwa inda mutane suke hutawa, ko manoma, ko mutumin da ya dawo daga daji, inda ake hutawa, ka samu wata inuwa ka kashi. Idan ka yi, wuri ne da za a yi ta la'antar mutum. Duk wanda ya zo ga kashin, duk wanda ya zo zai sha iska sai ga an yi kashin, zai tsinuwa. Saboda haka sai sa hadisi ya hana. Wa shaɗiya, kuma ka kiyaye gefen hanya, kar ka je kan hanya ko gefen hanya kai kashi. Duk wanda ya zo wucewa yana ganin bayan gidan, kaga shi ma nan za a riƙa tsine ma mutum, ana la'antarsa. Allah ya kiyaye mu. Warrakida, kar kuma ka je inda ruwa ke kwance ka je kai bayan gida a ciki. Zai yi ruwa, wani ya zo zai sha ruwa, sai ga kashin ka a gefe, to ka ganin ka haramta mai shan ruwan, daga nan kuma sai ya tsine ma mutum, ya la'anci shi. Allah ya kiyaye. Saboda haka dukkan wannan yana daga cikin ladabin bayan gida. Ka kiyaye tsayawa bayan gida a inuwa, ka kiyaye yin bayan gida a gefen hanya, ka kiyaye bayan gida a inda ruwa ke kwantawa. Wal hajara, yawa, wal juhura, ka kiyaye bayan gida a rami. Juhura, idan ka ga rami, to kakkai bayan gida a wajen, domin maskanil jinni wal hawami, haka malamai suka faɗa. Shi rami wurin zaman ƙwari ne da aljanu. Yawwa, kar ka je kai rami ƙwari suna fitowa, ka je kai kashi a wajen. Sannan kuma kar ka je ka yi a fako, shi ma dan duk wurin zama aljanu ne. So da yawa idan mutum ya yi bayan gida a fako ko a irin waɗannan wajaje, matsala kan same shi in ya dawo gida daga baya, ko ta hauka ko ta wata lalura daban. Saboda haka sai a kiyaye haka. Wa fil kanifi, to idan kuma a kanifa ne, bayi da yake a cikin gari, za ka yi bayan gida, yuzilu anhu ismullahi ta'ala, duk abin da ya san ka san akwai sunan Allah a cikin shi, tun daga zobe.
Ko wani abu akwai ayan Alƙur'ani a ciki, to ka gusar da shi, kar ka shiga bayi da wannan abun. Sannan yana daga ladabin shiga bayan gida, yuqaddimu rijluhu yusra, ka fara gabatar da kafanka na hagu idan zaka shiga bayi, ka kafanka ta hagu ta zama ita ce a gaba. Ƙa'ilan, kana mai faɗi ka ce bismillahi a'udhu billahi minal khubuthi wal kaba'isi. A da shiga ban ɗaki kenan, ka ce bismillahi a'udhu billahi minal khubuthi wal kaba'isi. Wannan kenan. Wa minar rijisin najisi. To waɗannan yana daga ladabin bayan gida. Muna neman tsari daga Allah daga datti da dauɗaɗɗaki da kuma najasa da yake ainihin najasa. Wannan kenan. Wa minash shaitanir rajim, muna neman tsari kuma daga shaiɗan wanda yake jefaffe. Saboda haka wannan yana daga cikin addu'an shiga banɗaki, ka ce bismillahi a'udhu billahi minal khubuthi wal kaba'isi wa minar rijisin najisi wa minash shaitanir rajim. To idan ka shi haka, daman ka fara gabatar da kafanka na hagu wurin shiga, to shikenan sai ka je ka biya bukatunka. Wal yumna, kafar hagu kuma fil khuruji, ita ce in zaka fito daga bayan gida ita zaka fara sawa. Kaga akasin masallaci kenan. Shi masallaci idan zaka fara shiga, kafan dama ita ce gaba, idan zaka fito kafar hagu. Ƙa'ilan, sai ka faɗa idan zaka fito daga bayan gida, ka ce alhamdulillahi allazi azaba anil aza wa afani. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya tafiye min da wannan datti ya kuma bani lafiya. Saboda idan kai qala'ul haja, kai bayan gida, kai fitsari, sai ka ji ka samu natsuwa, ka samu kwanciyar hankali, saboda ka fitar da datti, ka fitar da cututtuka a cikin jikinka. Waye yawa waye ji tahidu, ka yi ƙoƙari fil istibra'i wurin kakkaɓe najasa. Idan ka ji, ka yi ƙoƙari ka tabbatar da ka wanke bayan gida, ka fitar da najasa a jikinka. Wa yastajmiru, ya goge najasa bi salasata ahjarin, da duwatsu uku. Idan ka je kai bayan gida, kafin ka wanke, ka ɗau duwatsu kaman guda uku, ka goge, ka goge, ka goge, ka aje, ka ƙara ɗauko ɗaya, ka goge, ka goge, ka aje, ka ƙara ɗauko ɗaya, ka goge, ka goge, ka aje. To ka yi istijmari tsakunkuni guda uku. Wa fi ma'anaha, da abin da yake da ma'anan haka, kai ba ma duwatsu ba, kulli jamidin, duk abin da yake sandararre ne zaka iya goge najasa da shi, yinƙun ƙasa ne, menene ɗahirin, amma abin da zaka goge najasa da shi ana so ya zama abu mai tsarki, gaira mutalimin, kuma abin ya zamanto ba abu mai alfarma ba. Me abu mai kaman busasshen doya ko busasshen dankali ko busasshen rogo, kaga wannan duk abinci ne. To ba za ka je ga busasshen dankali ko busasshen rogo ka goge kashi da shi ba, wannan abu ne mai alfarma, ko mangwaro ko gwaiba ko wani abu haka. Waye juz'ul wahidu in anqa, to dutse ɗaya ya isu in zai iya tsarkake ka. Da aka ce ka yi da guda uku, guda ɗaya ma zai iya yi in dai ka yi, mutum almajiri ne ko malami ne, ya san ka'idojin da zai bi wurin kusa da najasan, da guda ɗaya ma zai iya yi. Waya juz'ul wahidu, ɗaya ma zai isa, yana ka'in zai tsarkake shi. Waya zidu alaiha, amma zai iya ƙarawa akan ɗayan in hitaja, idan ya buƙatu akan ɗayan, ma'ana yana so ya kamar da guda biyu kenan. Wal ma'u abdalu. To duka wannan bayani da malam yayi, ya ce ka goge da duwatsu ko da abu kaza da abu kaza, ya ce to ruwa dai afdalu, shi yafi. In akwai ruwa shi yafi. Ka jami'ihi ma, kamar inda ka haɗa ruwa ɗin da tsakunkunin, bayan ka sa dutse ka goge bayan gidan, sai kuma ka sa ruwa ka wanke, to haka yafi. Wa ya ta'ayyanu fil mazi alal mashhuri. To a mazi ya ayyana sai dai ruwa, mutum ne ya mazi, to nan shi ruwa ɗin shi yafi. In mazi ya sa mutum, to nan ya sa ruwa ne shi yafi. Wa hal ya gasulu minhu jami'u zakari? To idan mutum ya yi mazi ko fitsari ya fito mishi, zai wanke, nan zai wanke dukkan zakarinsa ne, awul makaraja, ko bakin inda fitsarin ya fito ko mazin ya fito, bakin nan ne zai wanke, ko dukkan zakarinsa? Kaulani, zance guda biyu. Wa yastajmiru, ya goge najasa, bishimalihi, da hannun hagunsa. Yawwa, da hagu zai riƙa goge najasa, ma'ana zaka wanke ne, zaka wanke bayan gida, ba damanka zaka sa ba, ka sa hagunka. Yasubbul alaiha ma'a, ka sanya ruwa a hannun naka, qabla mulaqatiha aza, kafin ka dan farata da Dauda. Kana so ka wanke bayan gida, ka ba kafin ka sa hannun naka a cikin bayan gidan ka wanke duburanka, ka fara sa ma hannun naka ruwa. Kaga ka riga ka damsasa shi. Lokacin da zaka kai hannunka cikin bayan gidanka, bayan gidan ba zai kama hannunka ba, saboda hannunka akwai lema. Amma idan ya zama to hannunka a bushe yake, sai ka je ka maza ka ɗamfara hannunka cikin dauɗa, to kashi da bayan gida duk zai maza ya kakkame jikinka. To kaga nan ba ladabi, akwai kuma rashin ƙazanta, akwai kuma ƙazanta a cikin wannan wankin najasa. Sai yasa ya ce maka ya subbu alai alma'a.
Ya sanya ma hannun ruwa qabla mulaqata hal aza, kafin ya dan farata da dauda, ka riga ka damsa ta. Yabta duk bi qublihi, idan kayi bayan gida kayi fitsari, to idan zaka fara zaka wanke najasa, ka fara bi qublihi da gaban, ka fara, ma'ana ka fara tsarkake zakaranka kenan, sannan ka je dubra. Fa in kana fiya khatimun, to idan a hannun hagun naka akwai zobe, gashi kuma zaka wanke bayan gida, fihi zikrillahi, kuma a zoben nan akwai sunan Allah, ko akwai wani hatimi da aka rubuta na ismullah al'azam, ko wata aya da aka yi amfani da adadin hisabi aka mai da shi hatimi, ko aka fitar da wani ya latifu a ciki, ko ya ƙaharu, ko wani dai ismi aka yi, gashi kuma an maka zoben na hagunka, to ka cire shi ina limna zuwa dama. Shine ya ce fa in kana fiya khatimun, idan akwai zobe a hannun nashi, fi zikirin lahi, a kuma cikin zoben akwai sunan Allah, na qalahu ila limna, ya cire wannan zobe sai ya mai da shi zuwa hagu. Wannan kenan. A da haka wannan shine darasinmu na karatu na biyu a cikin wannan littafi na Askari. Insha Allahu za mu tashi karatu mai zuwa a fasulun furulul wulu'i. Yawwa, za mu tashi a fasalin ya zama furulul wulu'i, farallan alwala. Farallan alwala: gasalul wajihi, ya wanke fuska, min manabiti sha'ar ra'asi, daga matsalan gashin kai, almu'tadi, na al'ada. Abin da yasa ya ce ka wanke kai daga matsalan gashin kai na al'ada, wani gashin shi akwai a gamu wanda gashin shi hannun ya rufe, akwai kuma aslahu mai saiko wanda gashin kanshi yana tsakiyar kai ne. To na al'ada mafi yawan mutane gashin sa na bakin nan ne, to daga nan zaka zubo ruwa. Ko mai saiko ne kai, ba daga inda gashin yake zaka zubo ruwa ba, a'a, daga nan bakin saman goshi. Haka ko da a gamma ne, shi ma daga nan zai yi. To sai saka ji ya ce min manabiti sha'ar ra'asi almu. Wannan kenan. Yawwa, shine wa gasulur rijlaini, ya wanke kafafuwa mal kabai ta da idan sawu. Wa fi takalili asabi'i hilafun. To wurin tsatsefewan in yatsu na kafa da na hannu, zai tsatsefe su koko wanke su zai? Hilafu, akwai saɓani na malamai a nan wajejen, wasu sun ce zai wanke ne, wasu sun ce zai tsatsefe ne. Wal muwalatu, sannan jerantawa, ka jeranta alwallan shi ma farilla ne, ma'a zikiri, idan ka tuna, wal qudratu, kuma kana da iko akan jerantawa. Fa fin nisyani yabni mutlaqan. To kana cikin alwala sai ka manta baka jeranta ba, ko kuma ka manta wani gaba baka wanke ba, to nan inda ka manta sai ka yi gini daga inda ka tuna zuwa ƙarki mutlaƙan kawai. Sai ka gine daga inda ka tuna ko inda ka kuskuren daga nan ne. A ka wanke ba ka kai kana wanke fuska ne sai ka manta baka wanke baki ba, to tunda ka manta baka wanke baki ba, baki sunna ne, to ka ci gaba da yi alwallan har ka gama sai ka dawo ka wanke bakin. To amma misali idan ya zamanto kana wanke shafan kai ne sai ka manta ai baka shafi fuska ba, to ai shafan fuska farilla ne, to ƙyale shafan kai din, dawo ka shafi fuska. Idan ka shafi fuska ka wanke fuska, to daga nan sai ka ci gaba. Shine ka ji ya ce fa fin nisyani yabni mutlaqan. Idan ka manta sai ka gini kawai. Wannan wafil ajizi, idan kuma ka gajiya fa, gajiyawa ta same ka kamar rashin ruwa ko wani lalura, to malam ya dul fasili, muddin rabewan bai yi tsawo ba, to in rabewa bai yi tsawo ba daga nan sai ka ci gaba. Wannan kenan. Wani niyatu, niyya na alwala sharɗin sharɗi ne. Fa fi da haratul hadisi, a tsarkin hadisi, yanwi, sai ya niyya biyu da shi rafa'ul hadisi, zai ɗauke hadisi. An gane ko? A wasu ba ta ma yamna min gasal waje, ko zai nemi halasuwan abin da hadisi ya hana shi na wanke fuska. A nan ne lokacin da zai wanke fuska zai faɗa haka. Idan yana da wani hadasi a jikinsa, misali ko yana da janaba bai samu ruwa ba, ko kuma ana tsananin sanyi ba zai taɓa son ruwa ba, kuma ga janaba jikin shi, zai yi taimama ne. To lokacin da zai wanke fuska, a lokacin ne zai yi wannan niyya. Wakila, ko kuma ana ganin inda malmalati, in zai kuskura baki ne zai yi wannan niyya. Wasu damatu ha, dawwamin niyya haka gama alwala sharɗin sharɗi ne ila akiri, zuwa ƙarshen sa. Wala yaluruhu ikhtilasuha, fyauce niyya bai cutar da shi ba. Kana cikin alwala sai ka ce wannan niyya da kana alwala ka cire ta, ka wurgar da ita, to duk bai cutar da kai ba, bai bata alwala ba. Malami ƙasar rafuraha, muddin ba yayi nufin ya kakaba alwalan nan ba ne. Amma in ya ce wannan alwala da na yi na azhar na kakabe ta, to ta kakabu, ta kakabu. Wannan kenan. Saboda abu guda biyu, Al'alifani tarfurani wa sadani la tarfurani. Al'alifani, abu guda biyu in ka ce ka kakkaɓe su sun kakkaɓu. Alwulu'u, alwala, in ka ce ka kakkaɓe ta kakkaɓu. An gane ko? Alhajju, shi ma kaji in ka aiki ka ce wannan aikin haji na kakkaɓe shi kakkaɓu. Amma abu guda biyu ba sa kaɓuwa: azumi, yawwa, shi in ka ce ka kakkaɓe shi, shi bai kaɓu ba. Wannan kenan. Aikin haji sai ka ce a wannan aji haji da ni na kakkaɓe shi bai kaɓu ba. Amma sallah da kai na azhar da alwala, ka ce wannan alwala da sallah da na kakkaɓe sun kakkaɓu. Amma aikin haji da azumi sai ka ce ka kakkaɓe su, to sunan bai kakkaɓu ba. Shine kenan. Shine waddalku malami ƙasa da kula kenan, muddin bai niyan kakkaɓa alwallan ba, amma yayin niyan kakkaɓewa ne ya ce kakkaɓe ta kakkaɓu. Yawwa, waddalku sai cuccuɗanyawa a wurin da ake cuɗanyawa, kamar irin su hannu haka da shafan fuska, ka cuccuɗanya ko ina dukkanin wajejen. A wurin wankewan fuska, duk abin da ya shafi nan ramukan nan, ka ce da nan zozan hanci da irin nan wanda ba fuskan shi ta tamule saboda tsufa, di ya bi ya wawwanke irin kwarmin nan wajen duka mutum ya bi ya wawwanke ko ina. Ana so idan mutum zai yi alwala ya saki bakin shi kaman wawa, ya riƙa dukkanin wajejen duk ya saki bakin shi kaman dolo, duk ya shafa nan wajejen duka. Wannan shine. Wa fil magasuli, haka wurin wankewa ya bi ko ina ya wawwanke, har da nan irin kwarmin idanu. Kanar sugura, wurin wankewan ƙarami ne, au kubra ko babba. Wal ghuslu marratan yusqidul farla, wankewa sau ɗaya ya sare da farilla. Nan ne zaka wanke, sai ka wanke hannunka nan daga nan zuwa sau ɗaya na farilla yayi. Haka kuma fuska sai ka wanke sau ɗaya yayi, in har ko ina ruwa ya game da shi. Kamar misali almajiri ko malami, shi ya san ka'idojin abun, sai ya zamanto ya wanke sau ɗaya yayi, in dai ya gama ko ina. Amma ba a so wanda ba almajiri ko malami bai ce zai haka, saboda bai san ka'idojin yadda zai bi ya gamsar da ko ina inda ake wankewan ba. Amma wankewa na farko ya sanar da farilla, shine farilla. Na biyu sunna ne, na uku musahabi ne. Shine ya ce wal ghusl marratan, wankewa ɗaya, yuskire da farilla, ya sanar da farilla, in au abwa, idan ya game ko ina. Wa sunnanuhu, sunnoninsa, gasalil yadaini, wankewan hannu, ya wanke hannunsa qabla idkali ma fil ina, kafin ka shigar da hannunka cikin ƙwarya ana so ka wanke shi, ka wanke ka so uku, nan ma ka wanke so uku, sannan ka riƙa ɗebo ƙwaryan ruwan kana ci gaba da alwala. Malam yakun bihi ma azan, muddin a hannun nasa ba akwai datti ba ne, fa yajibu, ya waje mutum wanke shi. Nan sunna ne in ba datti, amma akwai datti ma wajibi ne. Wannan shine. Wal malmalatu, sai kuskuren baki. Wal istinshaqu, shashshaka ruwa. Wa istinshiru, ya face ruwa bishi malihi, da hannu hagu. Idan ka shaka da dama to ka sa hagu ka face. Wa yajziyani bi garfatain, ya isu inda kai wannan abu duk da kamfatar ruwa ɗaya, ka kamfaci ruwa, ka kuskura baki, ka tofar, ka shashaka ruwa, ka face, duk yayi. Shine wa yajziyani bi garfatin, yayi inda kai da karfatar ruwa ɗaya, ba dole sai ka yi su uku uku kowanne ba, a inda kai su ɗaya ya isu. Wa ifradu kullum bi karfatin abdalu, amma ka kaɗaita kowanne da kamfatar ruwan shi yafi. Ka kamfaci ruwa, ka shaƙa ruwa, ka face, ka kamfaci ruwa, ka wanke baki, shi ma nan so kowanne ka mai dashi daban-daban shi yafi akan ka haɗa su, ka ɗiba ruwa kuskura kuskura ka zubar, ka kuma face da sauran. In aka yi daban-daban ya fi a ƙa'idar shari'a, shari'a ta fi son kai haka ɗin. Wannan shi ne. Wa masul uzunaini, mutum ya shafi fatan kunnuwa, bima'in, da ruwa, jadidin, abin sabantawa. Ka sabanta ruwa zahiran a wajen kunninka wa baɗinin cikin kunninka, duk kunninka nan ka bi ramukan nan wajejen da bayan kunni duka, ko ina a bi a shashafa ruwa, ko ina ya zamanto ya gamsu da ruwa. Wannan shine. Wa tartibu, sannan alwallan ka yi shi a jere, daga wannan gaban sai wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, alal mashahuri, a bisa mabayanin zancen malamai. Faman na kasa, wanda ya sunkuye, a adama na kaso, ya sake abin da ya sunkuye. Misali za ka wanke fuska ne, sai ka je ka wanke kai kana sane, a to ka sake ka wanke fuskan, sannan kuma ka sake wanke kan. Yawwa, ka wanke fuskan sannan kuma ka sake shafan kan. Shine ma'anan wa man na kasa, wanda ya sunkuye, a adama na kaso. Walbado, mutum ya fara bi muqaddamin ra'asi, da magabacin kai. Yawwa, idan zaka shafi kai ka fara daga nan ne, magabacin kan nan naka haka zuwa ƙarke nan kenan wannan. Warraddu ilayhi, sannan ka dawo daga inda ka fara shafan kan nan kenan zuwa nan. To in zaka dawo, ka dawo da shi bakin wajen da ka fara, nan zaka zo ka tsaya.
Wa fadailuhu, musahabban alwala kuma, kaga malam ya gama lissafo maka farillan alwala, ya gama lissafo sunnoni, to zai lissafo maka musahabi. Sai ce fadailuhu, musahabban su, at-tasmiyatu, yin bismillah lokacin da zaka yi alwala, kai bismillah. Wa siwaku, sai aswaki, ana so kai aswaki duk sallah da alwala kai aswaki, yana tsarkake baki. Wa bil arakil ahlari, ana so in zaka yi aswaki kai da ice ne kore kore, abdalu shefi ligairi sa'im, ga wanda ba azumi yake ba. Amma in kana azumi to kai da bushashe, saboda mai kore kore danye danye ne, yana iya zarcewa cikin bakinka. Wa fi adamihi, to in aka ce babu abin da za ka yi aswakin da shi fa, misali ba ice mai kore kore, yastaku bi asbu'i, ka yi aswakin da ɗan yatsanka, ka sa ɗan yatsanka ka wawwake bakinka. Wata karalin magasuli, ka maimaita abin wankewa marrataini, so biyu, ba da su da farle, bayan ka sayar da farilla, bayan in hannu ne ko fuska ka wanke su ɗaya, to ka sake yin shi so biyu din, shi ma musabi ne. An gane ko? Shine wata kararin magasuli, ka maimaita wurin wankewa bayan ka sayar da farilla yayi. Lalmasaha, banda inda ake shafa, kamar fuska kenan ko kunne. Wa man nasiya farlan, wanda ya manta farilla na alwala, a tabi'i, ya zo da shi, wa bis salati, da sallan. Ka riga kai sallah sai ka manta ai alwala da kai baka wanke fuska ba ko ka baka wanke hannu ba, to a tabi'i, ka zo da wannan alwallan wurin da ka wanke, ka je ka wanke shi kuma ka sake sallah. Wa sunnati, in kuma sunna ne ka manta, kamar kuskuren baki ko shaƙa ruwa, fa'ala, to ka je ka shaƙa ruwan ko ka kuskure bakin, lima yustaqbalu, saboda sallan da za su zo nan gaba. Amma shi ba sai ka sake sallah ba tunda sunna ne, amma farilla kan sai ka sake sallah. Wannan shine inda za mu kwana a wannan karatu namu na darasi na biyu kenan kuma uku insha Allah. Allah ya sa mu dace. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wala hawla wala quwwata illa billah. Assalamu alaikum